Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 20 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tsabar firgicewa da ta yi da kuma lafiya hanya irin ta ƙasar Ingila. Ba ta san lokacin da motar ta ɗauka tana tafiya ba, sai ji ta yi lokaci guda an buɗe motar. Da fuskar ma ta fara cin karo, wacce bata ɓoye farin cikinta ba, sai washe baki take yi kafin ta ƙaraso wajen da direban ya buɗe Munira motar. Kan ta fito ta miƙo mata hannunta tana murmushi ta ce, "Maraba biki dota." Ido Munira ta ƙara zarowa, yaushe suka zo nan wajen, ya aka kuma ta ga wannan? Da kuma kalmar dota da take ƙara kiranta da shi. Nan take ta shiga tunanin ko dai da yaran su wani abin yake nufi ne. Ita fa sam ba ta ganin tsufar matar wallahi, asali ma matar ba wani jiki ne da ita ba. Sannan ko da yaushe cikin shiga ta kamala take. Wacce ko ɗis gashin kanta ba a gani balle a ga wani yanayi na tsufan. Ko gyara da hutu ne oho, amma tsufan bai gama nuna kansa sosai ba balle ga Munira da ba wani fahimta ne da ita ba. Ita san bata ga dattijuwa a gabanta ba wallahi. San bata kawo a ranta ba, shi yasa ta tsaya kallon hannun da ta miƙo mata, ta kuma juya tana kallon bayanta ko za ta ga zakin da aka kawo domin ya kashe ta. Cikinta ne fara murɗawa alamun zai kuma juya mata. Hakan ya sa muryarta can ciki ta ce, "Ina zakin?" Mace ta kalle ta da kyau da son fahimtar wani zaki take tambaya. Da sauri ta juya don ganin Hanja domin ya bata ƙarin bayani, sai dai ba shi ba alamunsa. Da alamu ko ya shige ciki ko kuwa ya yi tafiyarsa abinsa. Hakan ya sa ta juya don watsa hannayenta. Hakan ya sa ta juya ta don watsa hannayenta ta ce, "Wani zaki?" Munira ce ta kikkifta ido a sanye ta ce, "Shi zakin da ya kawo mana ya cinye ni, suna ina?" Sai a lokacin ma ta fara dago zancen. Sai a yanzu ta ƙara lura da irin tsabar firgicin da ke tare da Munira. Labbanta na ƙasa ta ɗan cije tana girgiza kanta. A hankali ta ƙara miƙa hannu ta riƙo hannun Munira ta ce, "Babu zakin da zai cinye ki. Kin baro zakin a can gidansa, taho mu shiga ciki." Munira ce ta riƙa sauke ajiyar zuciya, zuciya ta cike da mamakin irin ci gaban da duniya ta yi. Dan har ga Allah tunaninta wannan mota mai kama da ɗan ɗaki bacewa ta yi ta bayyana da ita a nan. A hankali ta ɗora hannuwanta a cikin na maɗin kafin ta zuro ƙafar ta waje. Ta ƙarasa fitowa ga baki ɗayanta tana zara ido. Da sauri ta riƙe hannun ma tana ƙara bin irin tarin matan da suke tsaitsaye da kallo. Muryarta can ƙasa ta ce, "Ina ne ban ɗaki? Ina son zan shiga." Mace ta dube ta, kasancewar mace ce kuma yarinyar da ta taɓa haifar kamar ta, sai ta bi jikinta da kallo ganin rigar ta fa a jike take daga ƙasa. Daina kallon Munira ɗin ta yi, suka shiga wani gamiman falo wanda sanyinsa kaɗai ya saka Munira jin ɗan salama. Nan kuwa oga zawayi babu ruwansa da sanyi ko zafi. Idan fa ya ciyo ka to kawai a je a yi shi, kuma bai san wani abu haƙuri ko yunwa ba. Hakan ya sa take bin ma da sauri. Sai da suka hau sama suka bi dan wani korido kafin su shiga wani ɗakin da bata iya gane komai ba zuwa lokacin. Nan kuwa zawon nan ya ƙara jiyo ta, ji take kamar ta yi shi a wando. Da ba dan ta jima a garin ba ta kuma iya gane rabu sai a zamanta da su, babu abin da zai saka ta hawa wannan waje mai walwali ta zubar da datti. Kai jama'a, duniya na inda take. Ya wannan abin idan musulmi na da hankali aka ce mai aljanna ta fi ƙarfin tunanin bawa, ai zai dage dukkan ƙarfinsa ya ringa ibada don ya ga wannan ikon Allah. Haka kuma wanda ke cikin irin wannan gida idan ya wasa ko sallah ba zai yi ba, zai shagala saboda abubuwan da suke wannan gida. Ido ta lumshe tana amayar da abin da ke cikinta, tana jin wani daɗi da kuma damuwarta da take lafawa. A hankali ta ji sassanyar iska na kaɗa ta lokacin da ta samu nutsuwa. Hakan yasa ta riƙa buɗe idanuwanta don ganin ko a nan ɗin ma akwai AC ne. Sai da ta gama ne kuma ta koma zantsamin kayan jikinta domin da ya ji sun ɓaci da fitsarin tsoro da ta yi. Tara ruwa ta yi a bawo bayan ta gama wanki inda ta ɓata. Ta shiga ta yi wankan ta tas, ta zaro tawul ta ɗora.
Sai kuma da ta gama wankan ne ta shiga tunanin ya za ta yi ta fita. Ma da ke zaune cikin zulumin da take cikinsa na ganin kanta ba ɗan kwali da kuma fitsarin da ke jikinta. Lallai ta san na larura ne, ba da gangan za ta yi fitsari a jikinta ba. Abin da ya fi damunta ɗaya ne, irin yadda za ta fito mata. Shin da rigar za ta fito a jikinta ko babu? Ita ma a duniyar ta abu ɗaya ke wahalar da ita shine tsafta. Mace ce mai kaguwar tsafta, sannan mace ce mai riko da addinin ta. Duk irin yadda duniya ta rikice, ita ta ƙi ta ɗauki magana cewa wai yanzu 'yan mata ba sa son saka a ɗan kwali. Sosai ta zauna cikin tunani bayan ta ɗauko mata wasu suturin da ɗan kwali tana jiran fitowarta. Babbar damuwarta shine bata san yadda za ta zauna da ƙazamar yarinya ba. Na biyu kuma shine san bata iya zama da mutumin da baya suturce jikinsa ba. Duk da yaronta ba mazaunin gida ba ne, idan ya ga dama yana zuwa duk lokacin da ya ga dama a lokacin da yake so. Idan kuma ya ga dama baya leko su, sai dai ita ta je can. Amma sun bata so ta ga ana yawo ba ɗan kwali, don ko kiristocin gida da ɗan kwalayensu a kawunan su idan sun hau aiki, idan suna so kuma su tafi gidajensu wani sa'in sukan ɗora. Da sanda ta fito da sauri ta ja shimfiɗar gadonta ta ji kwikwiyo a jikinta cike da jin kunyan matan nan, wai dama tana nan. Allah sai yanzu ihun kukan abin da ta zubar a masai ɗin ya rinka dawo mata. Hakan ya haddasa mata matsananciyar kunya har ta kasa ɗago kanta. Da ƙyar daga tsayin da ta kwikwiye ta samu ta ɗan fitar da fuskarta. Ta kai duba kan ma da ta tsaya tana kallon ta. Ido huɗu suka yi, hakan ya sa Munira rintsina ta idanuwa a sanye da yaren Turanci. Ta ce ki yi haƙuri, ba da gangan ba ne, kubce min yayi. Na ma wanke kayan na shanya su, kuma na yi da mayafina a can makaranta da mijinki ya ɗauko. Dan Allah ku yi haƙuri idan wani laifin ne muku. Mace ta saki murmushi tana jin gamsuwa da nutsuwa da bayanan Munira kafin ta kuma yin murmushi. Ta miƙe ta nufo ta riƙe da kayan nan, ta tsaya a gabanta kafin ta ajiye a saman gadon ta ɗan shimfiɗar zanin gadon. Dubanta ta yi ta kuma sakar mata murmushi ta ce ki canza kayanki ki yi sallah, za a kawo miki abinci ki ci, sai ki kwanta ki huta kin ji. Munira na kallon ta da mamaki bata iya cewa komai ba har ta juya ta dawo ta kama hannunta cikin zanin gadon ta ce ba ma kisa, sannan ɗana ne ba mijina ba. Tana gama faɗa ta saka mata hannun ta juya ta tafi da murmushi akan fuskarta. Sakin baki Munira ta yi da mamaki akan fuskarta. Sai kuma ta shiga tafa hannu a bayyane ta ce to ko dai da aka ce a inji ake kankashe su hakan ne, ko kuma irin 'ya'yan nan ne na kwalba, shi din shi yasa yi saurin girma. Ƙarshe dai hakan ta ajiye take da kanta kafin ta girgiza ta shiga saka suturarta. Ta furta gaske ne, gaskiya ne yanayin sa san ba na mutane ba. Ashe shi ɗin mutumin nasara ne. Gaskiya wannan hannayensa kamar an busa balan-balan. Ga ƙarfi kamar irin na aljanu. Allah dai zai saka min, yanzu haka na girme shi a haife shaƙe ni. Munafiki kawai. Ai ko shi ya kawo ta a ƙasar nan tana da 'yanci da za ta shaƙi iska. Abin da yawa yarinyar nan ya shiga ranta. Za ta tsaye mata tunda suka tafi kuma na kasa zaune na kasa tsaye. Shin idan ya kashe ta fa? Madan Jocelyn ta faɗa bayan ta gama sauraron bayanan jujin da take kare 'yancin yara da matasan kamfanin nasu. Gabaki ɗaya ta kasa samun nutsuwa. Ta sani sarai wannan abin da ta yana iya jaza mata babban bala'in da ba za ta iya kokowa da shi ba. Amma ta jajirce ta ɗauki kasada ba don komai ba sai dan ta kuma san ƙasa suke ta 'yanci. Yarinyar nan kuwa kowa musulmai ta shiga ranta sosai, dan yarinya ce mai daɗin zama. Gudun nan da suke yi tare sosai ta shiga ranta. A ƙasar nan kuwa ko uba ka kula yana takura a ɗansa, kana iya gaya wa hukuma a kama shi a tuhume shi. Idan ma gaskiya ne kana yana iya yin zaman gidan yari ko a ci shi tara mai yawa, sannan a amshe yaron daga hannun shi. Murmushi ya mata bayan ya dan shafa kansa ya ce me hujjarki na ita ɗin 'yar ƙasa ce, sannan menene hujjarki na ba abin da ta yi mishi? Ta ɗan kikkifta idanuwanta kafin ta ce yanayin fuskarta ne ya nuna babu abin da ta yi mai. Kansa ya girgiza ya ajiye biransa ya ce Amma yaya aka yi aka baki mukamin nan? Har yanzu baki daina amfani da yanayin mutum ba, ba tare da kin yi bincike ba. Wannan da gaske yake saboda yanayin ta kika ɗauki wannan babbar kasada? Mr. Hamza ba aiki yake da iko ba, shine iko. Kina magana da aje a tuhumi sarkin garinki ko? Akan wata da take shi ya kawo ta ko? Kin san ai da wani abu ne wata da tuni an fara jin zancen a gari ko? Duk da dai suna da ikon su fitar da mutum ba tare da an sani ba. Kuma wannan abun da kike ba ki da tabbas ɗin hakan ne? Kuma kin san dole ne sunanki ya fito, ke kika yi ƙararsa ko? Kin san idan lalibe kike ba gaskiya ba ne, ni da kaina da kika sa ka kin saka ni a matsala. Kin fi kowa sanin me Hanja yake ciki. Baya ɗaya daga cikin waɗanda muke neman laifinsa ido rufe, domin shi ɗin shi ya fitar da hukunce-hukunce domin a baiwa kowa haƙƙinsa. Shin zai yi gangancin takewa kuwa? Na san ɗan adam ajizi ne, kowa na da abin da yake ɓoyewa. Amma idan har wannan da za mu yi ba shine abin da yake ɓoyewa ba, kin san mu za mu afka ciki. Domin kuwa ko lauyoyinmu ba su isa su ja da nashi ba. Sai zara ido take tana haɗa gumi ganin yadda ya lissafo mata abubuwa. Daga ƙarshe ya ce idan har kin yarda da maganar ki gaskiya ce to ba damuwa, sai mu fara shigar da ƙarar da kyamara abin da kuka ɗauka a lokacin. Ta shiga tashin hankali cike da tsoro tana tuna kashedin da ya musu na su guji fitar da maganar hannunsa. Domin kuwa ya musu gargaɗi na cewa duk wani lokacin da suka ga yana wani abu da bai dace ba, a ganinsa shi bai dace ba, amma shi ya san abin da ya dace, su guji mishi katsalandan. Ta kuma ƙara tunawa a lokacin da Hanja ya shaƙe Munira ya fito ya musu gargaɗi kada ya ji zancen ya taɓa mace da hannunsa, domin kuwa ya ji kunya a ce mace ya shaƙe ba namiji ba. Lokaci ɗaya kuma ta kuma tunawa da babban sojan da ke bashi kariya ya cire ga baki ɗaya bidiyon abin da kyamarar ta ɗauka. Wani ya wuta da ya ta tuna Munira ta sanar mata cewa tun daga ƙasar su ya ɗauko ta. A hankali ta shiga girgiza kanta kafin ta miƙe da sauri ta bar ofis ɗin cike da dana sanin zuwa da wannan maganar. Da fatan kar ta je kunnen karen gidan nasu. Tana da hankali sosai yarinyar. Na yaba mata sosai, ta faɗa a sanye lokacin da ta kai masa kofin maganinsa. Murmushi sarki yana kallon Hanja da yake riƙe da kofi na kwalba wanda aka zuba mai lemo ɗan kaɗan, hannunsa da ya kuma riƙe da remote ɗin TV. Ya rage ƙararta sosai mai da kallonsa kan ma. Ya ce yanzu yayanki mata biyu, to ita iyayenta ne suka baki ko kawai ke kika ɗauko ta? Murmushi ce ta buɗe rubutun da take shafa masa a kansa mai haɗe da ruwan zamzam da addu'o'i. Ta ce Allah ne ya bani, kuma ɗazun ka shuna mata zakin nan naka ko? Yarinyar da ke wajen ce ta fito mai suna Ima, sanye take da doguwar riga irin ta Dubai ɗin nan. Sai dai bata yane kanta da mayafin ba, kafaɗar ta ta rufa shi ta irin yadda Indiyawa ke wa mayafi. Ta tafiye gashin kanta bayan ta yi mata lub abinka da jinin Laraba. Yarinyar ruwan kyau tana da shi. Tafa take a hankali ga baki dai idanuwanta a kansa, haka ma tunaninta da hankalinta. Ga hannunta ɗauke da butar shayi da ta dafo wa sarki, sai tururi yake. San bata san har ta iso kusa da tebur ɗin da ke ɗauke da littattafai irin na addini a sama ba. Sai kafar ta ta daki wajen. Tafiya ta yi za ta faɗi wajen Hanja da ke zaune. Ido ta rintse tare da fasa ihu cike da tunanin ta kada ya rubuzinta idan har ta karasa sauka a jikinsa. Haka ma shayin sai ta nemi azamar neman wurgar da shi gefe ɗaya. Dan ba za ta iya hasashe irin abin da zai iya samun ta ba idan har ta jira kansa da wannan ruwan zafin. Ta tabbata sai dai wata ba ita ba. Mahaifinsa ne ya fara miƙewa yana furta subhanallah. Mara ta rintse ido gabanta na faɗuwa. A hankali ta buɗe don ganin mai afkuwa ta afku, nan ta ga ikon Allah. Hanja ya tare ta da abin da take hannunta. Ita kuwa tar dubanta akan fuskarsa tamkar kallon masoya take yi mai. Haka har ya cire butar a hankali kafin ya sake ta daga kwanta masan da ta yi sakamakon shagalar da ta yi da kallon fuskarsa. Ta zube a ƙasa ga baki ɗayanta. Sai a lokacin ta hankali da irin kallon da take masa. Lamari na zuciya mai saka bawa yin abu irin na rashin sanin ciwon kai kamar mai kamun hauka. Sai kuma ta raka bayansa da kallo a lokacin da Ya kama hannun mahaifinsa ya mayar da shi zaune. Sannan ya ɗan rage tsayin sa ya miƙa mamansa butar shayin ya sakar musu murmushi. Ya juya ya fice daga falon gabaki ɗaya. Sai da ya ɓace wa ganinta kafin da sauri ta kai dubanta kan ma. Bata san lokacin da ta miƙe da gudu ba, ta bar wajen cike da jin kunya irin na kallon nan. Can ƙasan zuciyarta kuwa cike da begen wannan bawan Allah. Har ajiyar zuciya ƙwace mata yake idan har tana kallon sa. Ba ta gajiya da kallon sa a kowane lokaci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.